Young Sheikh ya ƙara janyo magana a kan rigimar Abdul Jabbar da Ganduje. Matashin malamin nan, wanda a wata Hausar ma a iya cewa ƙaramin yaron malamin nan, wato Young Sheikh Zaria, ya sake ɓallo wata sabuwar magana da ta yamutsa hazo a kan rigimar tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da fitaccen malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. A kan lamarin Abdul Jabbar da gwamnatin jihar Kano ta baya, wato gwamnatin Ganduje, har yanzu kowa yana bayyana ra'ayinsa da abin da ya fahimta a kan lamarin, inda har yanzu wasu ke ganin cewa an zalunci Abdul Jabbar, an yaudare shi, an kuma tozarta shi, kamar yadda har yanzu wasu na nan akan bakarsu cewa ko kaɗan ba a zalunce shi ba, ba a yaudare shi ba, ba kuma a tozarta shi ba. Shi ne da kanshi ya zalunci kanshi, ya tozarta kanshi, ya kuma wulaƙanta kanshi, kamar da yadda wasu ke faɗa. To shi ma dai Young Sheikh ya fito fili ya bayyana matsayarsa da ra'ayinsa da kuma fahimtarsa akan waccan badakala da ta faru a baya tsakanin Abdul Jabbar da tsohuwar gwamnatin Kano, wato gwamnatin Ganduje. Kafin mu shiga labarin gadan-gadan, bari mu ji abin da Young Sheikh ya faɗa, wanda muna fata za a saurari cikakkiyar maganar tasa domin a fahimci inda ya dosa.
Na tambayan da aka mana akan ɗan uwa, wato Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda duniyar ilimi na san ba za ta manta Sheikh Abdul Jabbar Kabara ba da kuma ƙoƙarin da ya yi na kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ina ganin yanzu lokaci yayi da gwamnatin Kano ya kamata a ce ta shiga cikin taitayinta, ko ta fito da Malam Sheikh Abdul Jabbar Kabara, ko kuma ta faɗa mana abin da yasa take riƙe da shi har yanzu. Domin mu gamsu da haka ba kuma bai fahimci haka ba. Domin a namu fahimtan abin da yasa aka kama Sheikh Abdul Jabbar Kabara siyasa ne, ba wai abubuwan da ya faɗa ba. Wanda a tunanin Sheikh Abdul Jabbar Kabara ƙoƙarin shi shine kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya cancanci a mishi adalci. Wanda har su maƙiyan shi a cikin malaman ma ba wai suna cewa ya ƙirƙira wani abu ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, suna cewa ne ya yi exaggeration wurin isar da wannan hadisai. Wanda ina ganin wannan ba wani abu ne, ko isa matuƙa ne, isan magarya ne wurin isan maka da cewa illan wannan hadisai da ake jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar mutum ne an duke shi, sai ka ce an dudduke shi, ka yi haka ne don a gane isan bayanin, a gane cewa kawai an zalunci wannan mutumin. Wannan shine abin da Sheikh Abdul Jabbar, wanda duk mutum da Sheikh Abdul Jabbar bai isa ya kawo inda Sheikh Abdul Jabbar ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai dai an kama shi ne saboda dama can ana so a kama shi.
Hakika har abada jihar Kano ba za ta manta da wannan abu da ya faru tsakanin Abdul Jabbar da gwamnatin Ganduje ba, domin kuwa abu ne wanda lokacin da ya faru ya ɗauki hankalin kusan duk mutanen duniya, ba ma iya musulmai kaɗai ba, har da sauran mutane waɗanda ba musulmai ba, wanda a lokacin Allah ne kawai ya taƙaita, Allah ne ya kiyaye, ba a gagarumin yaƙi an zubar da jinin mutane ba. Kamar yadda aka sani, Abdul Jabbar ya ɗauki wani salon karatu ne wanda ya saɓa da yawancin malamai, inda yake ɗauko wasu hadisai a cikin manyan littattafan addini kamar littafin Bukhari da Muslim da sauransu, wanda su kuma waɗannan littattafai kusan duk musulman duniya sun yarda da su, sun gamsu da su, sun aminta da su 100%, wanda akwai ma malaman da suke cewa duk wani hadisi kowane iri ne, in dai an gan shi a cikin wannan littattafai to kawai ingantacce ne. Ma'ana dai babu wani hadisi da za a gani a cikin wannan littattafai kuma a ce wai hadisin ba ingantacce ba ne, ko da kuwa me aka faɗa a cikin hadisin. Sai dai amma a cikin malaman da suka gamsu da waɗannan littattafai 100% cewa duk hadisin da aka gani a ciki kawai ingantacce ne, a ciki akwai malaman da suke ganin cewa a'a, ba haka wannan magana take ba. Wato akwai malaman da sun yadda da wasu hadisai a cikin wannan littattafai amma ba su yadda da wasu hadisan ba. Kamar misali malamin Izala Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ya yadda da duk waɗannan littattafai da hadisan da ke cikinsu 100%, amma ya ce hadisin da aka ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ‘yan wuta ne, to wannan hadisin bai yadda da shi ba, bai kuma gamsu da shi ba. To shi kuma Abdul Jabbar a ɓangarensa ba wai iya gamsuwa ko kuma yadda da hadisan ne bai yi ba, A'a, shi so yake gaba ɗaya irin waɗannan hadisai a cire su rankatakaf daga cikin waɗannan littafai, wato a daina ganin su a cikin littafan, a kuma daina karanta su gaba ɗaya. Yanayin Abdul Jabbar da yanayin karatunsa ya nuna cewa irin waɗannan hadisai da aka rubuta akan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna matuƙar ɓata masa rai, kuma baya jin daɗin hadisan. Kamar misali hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye kuma a bola, da hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kwarkwata, da hadisin da aka ce iyayen Annabi ‘yan wuta ne da dai sauransu. To shi Abdul Jabbar so yake a fito da irin waɗannan hadisai da makamantansu, a goge su, a shafe su daga tarihin addinin Musulunci gaba ɗaya. Ba wai kawai a ce ba a yarda da su ba, kuma a ƙyale su a cikin littafan. Domin a cewar Abdul Jabbar, irin waɗannan hadisai da ake faɗa kwata-kwata ba a yi su ba, ba su faru ba. Kawai wasu ne suka ƙirƙira kuma suka dangana hadisan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan ne kuma Abdul Jabbar ya karanta wani hadisi a cikin waɗannan littafai wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kwarkwata. Ita ma wannan magana da alama ta fusata Abdul Jabbar, wanda ya fito ya ce sun mayar da annabin kamar wani ƙazami. Shi kenan sai aka kira muƙabala, aka ce Abdul Jabbar ya ce wa Annabi ƙazami, don haka sai ya nuna kalmar ƙazami a cikin wannan hadisin na kwarkwata. Idan kuwa ya kasa nuna kalmar ƙazami a cikin hadisin, to shine kuwa ya lanƙaya wa Annabi ita.
Shi Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya yi tunanin za a yi mishi tambaya ne ilmiya na ilimi, sai ya zo da littattafai. Amma ya lura kawai abun ba ma haka ba. Kawai sun yi aiki ne da wata falsafa can na yaren Hausa. Ai ba sai ma an tsaya wani muƙabala ko wani abu kamar haka ba. Ai wannan ko yaro wanda yake karantar Hausa ko yare kaɗai za a iya kira kuma zai iya wannan. Don falsafa ce kawai. Kowane abu da siffan shi da kuma aikin shi ake gane shi. Inda za a kawo ruwan man gyaɗa da ruwan kalanzir, dole sai ka bambance. Saboda ka san aikin man gyaɗa, ka san da ƙamshi da kuma maiƙo. Kuma kalanzir wari sai kuma bin iska, daga wari sai bin iska aikin shi kenan. To dole za ka bambance. To saboda haka wannan ba ma sai profesoshi sun tashi ba, duk su huta. ‘Ya'yansu ma kawai za su yi wannan. In dai yaro ya karanci Hausa, to nan falsafar ma ai abu ne mai sauƙi. Domin ai kamar mutum ne a ce maka an ga wani ya sa rawani, ya riƙe sanda, ya sa alkyabba, ya kuma ɗauko dadduma ya zauna, ga wasu mutane sun kewaye shi ga littattafai a gabansu. Sai ka ce kenan ana so a ce wane malami ne. Kaga yanzu idan aka ce mishi nuna inda aka ce malami hadisi na, kaga babu. Amma dai halayyar malamin aka lissafo, shi yasa ko ya faɗi malamin. Ai kamar misalin yaro ne, a ba shi tambaya, a ce mishi yaro ne kullum da safe zai yi wanka, ya sa kaya, ya sa jaka ya je makaranta. Baya dawowa har sai ƙarfe 2. Waye shi? Aka sa mishi A direba, B kafinta, sai kuma aka sa mishi tiri ɗalibi. Kaga wannan amsa kam a bayyane take. Ya san siffofin nan duk ba na direba ba ne, ba na kuma fama ba ne, siffofin nan na ɗalibi ne. Kaga yanzu an ci mishi nuna inda aka sa ɗalibi, kaga ba buƙata. Saboda wannan siffofin na ɗalibi ne, in ya faɗi ɗalibi shikenan ya yi kawai shortcut. To shi ma aka Sheikh Abdul Jabbar. Abubuwan da wannan hadisai ke nunawa shine ya faɗi ma'anar abin da suke nufi. Yace wato kenan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne. Ka gani? Wanda ko da za a tambayi ɗaliban da suka karanci Hausa a ce musu meye ma'anan bunsu da yaren Hausa a ji, da kuma meye ma'anan bamaguje musu, dan zai bambanta da abin da Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa.